Wani binciken masana ya bayyana cewar shakar warin tusar ma'aurata na kare su daga kamuwa daga wasu cututtuka da ke da haɗarin gaske ga lafiyar jama'a. Masanan da suka gudanar da binciken daga Jami'ar Delta Zeta a ƙasar Birtaniya sun bayyana cewar shakar warin tusa na da matuƙar mahimmanci da alfana a jikin mutum. Masana sun ce shakar warin tusar da aka banko na kare mutum daga kamuwa daga cututtuka kamar su sanyin ƙashi, ciwon daji ko kuma sankara da wasu cututtuka masu hanzarin kai ɗan adam kushewa. Jagoran wannan bincike mai suna Mr. Philip Wu ya bayyana cewa warin tusar na ɗauke da sinadarin AP30 wanda ke kare mutum daga kamuwa da cututtukan da ke kama zuciya. Yana kare mutum daga kamuwa da cutar shanyewar ɓarin jiki. Har ila yau warin tusar na kare mutum daga kamuwa daga yawan mantuwa. Bugu da ƙari, yana kuma kare mutum daga kamuwa daga cutar daji da ke kama dubura. Warin tusar dai na kare mutum daga kamuwa da cutar sanyin ƙashi. Mr. Mark ya kuma ce banka wa juna, musamman ma'aurata, tusa a hanci ba abu ne da za a riƙa jin kunya a kai ba, domin yana da wani sinadarin da ke ƙara danƙon soyayya tsakaninsu. A dalilin haka Mark yake ƙara yin kira ga masoya da ma'aurata da su riƙa yi wa juna tusa mai ɗoyin gaske saboda sabunta soyayya tsakaninsu, sannan kuma da samun lafiya mai nagarta. Daga nan haka sai dai mu ce su wa'e da o'o, sai a mai da hankali wajen banka wa juna tusa a kuma shaƙe ta da kyau.